To ina na san ki?
Kira Allah ki magana.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata sabuwar jaruma fa an kawo ta ɗanya shakaf zuwa masana'antar Kannywood. Kwatsam sai aka haɗa ta aiki da Adam A. Zango. To a halin yanzu dai wannan sabuwar jaruma duk ta bi ta rikice. Wannan faifan bidiyo dai ya karaɗe shafukan sada zumunta inda aka ga Adam A. Zango da sabuwar jarumar. Inda sabuwar jaruma aka ga gaba ɗaya bata cikin hayyacinta, wato gaba ɗaya ta bi ta ruɗe saboda bata saba ganin manyan jarumai suna zuwa ba. Inda kuma sai gashi an haɗa ta da Adam A. Zango za su yi shooting. Inda director yake ta ce mata akan ta nutsu ta nutsu, amma ina, hankalinta ya tashi saboda ta ga celebrity. Wannan abu da ya faru a gurin shooting ne, wato location inda suke yin shooting film. Ana cikin zaune sai aka ga yarinyar gaba ɗaya ba ta hayyacinta saboda ganin irin manyan jaruman da suka zo za a yi shooting tare. To sai dai a gurin ba ita kaɗai ba ne, akwai Surayya Kwana 90 da sauran dai jarumai a gurin, wanda su ko a jikinsu da zuwan Adam A. Zangon ma, saboda su sun riga da sun saba dama. To amma ita wannan sabuwar jaruma gaba ɗaya sai ta ruɗe, wanda hakan ne ya saka 'yan kallo suka ce da ya kamata a ɗan ba su guri su ɗan tattauna tsakanin Adam A. Zango da kuma ita yarinya, su ɗan yi bayani kan scene ɗin da za su yi, wataƙila yarinya ta zama comfortable da Adam A. Zango. To ba tare da ɓata lokaci ba da yanzu za mu ɗauko bidiyon mu nuna muku ainihin abin da ya faru tsakanin wannan jaruma da kuma Adam A. Zango. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
A yi nan kina ce kin ce wannan. Za ta yi aikin da mai gida duk ta rikice.
Ke ki saki jiki. Saki jiki.
Oke, na da oke kare da kike mana ko kin ce kun yi aiki.
A to ina na san ki?
Kira Allah ki magana.
To barka da dawowa, yanzu bari mun leƙa comment section mu ga me da me mutane suka tattauna. Inda Sadiq Mai Gemu ya ce, kai wa ya kai ƙanwata harkar fim, wallahi sai mun yi shari'a. To wata sabuwa, wani kuma ya ce ƙanwarsa ce. To ita me ya kai ta dai? Ba wa ya kai ƙanwarka ba. Ita ƙanwar taka me ya kai ta? Abin da ya kamata ka fara tambaya kenan. Sai daga nan kuma Jamilu Kocile ya ce, kai Three Star General. Sai daga nan kuma General Hassan na Aminu ya ce, Allah ya ji ƙan 'yar mutane. Kai mutane mutane, ita ta kai kanta fa. Daga nan kuma sai P Star Gallery ce, kaga Surayya irin manyan jaruman na an saba. A Surayya har an harɗa ƙafa. Kana daga nan kuma sai Yasir Dauran ya ce, ba ta wata 2. Ok, wato za ta goge kenan. Sai daga nan kuma Hassan Kebi ya ce, za a mata kantawaye ne. To kantawaye. Sai daga nan kuma Homsis Glam ta ce, Surayya irin an yi clean ɗin nan, a Surayya duniya ta samu. Kana daga nan kuma sai Sarki Ɗahiru ya ce, Gwaska ya wuce wasa. Sai XN Man ya ce, za a yi mata lalata. Sai daga nan kuma Ahmad Musa Owan ya ce, to rikicewa saboda me yasa kenan? Saboda wai ta ga celebrity. Sai daga nan kuma Hauwa Jega ta ce, ban ga laifinta ba, in ni ce ai sai na yi kuka. Daga nan kuma sai Umar Point ya ce, rikita'u. Sai daga nan kuma Shebe JNR ya ce, ai maganin irin wannan phobia ɗin shine kamun scene ɗin jarumin da ita su ɗan saba, irin su ɗan tattauna akan scene ɗin ko scenes ɗin da za su yi tare. Su ɗan kira sunan da ke script su yi wasa da dariya, to shine zai cire mata wannan tsoron. To a nan muka karkare labarin, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.